Babban dalilin da ya sa kotun ƙoli ta tabbatar da nasarar Abba a Kano. A halin yanzu dai a jihar Kano sai dai a ce ƙurunƙus in ji masu tatsuniya, amma wannan ba tatsuniya ba ce, gaskiya ce. Inda kotun ƙoli, kotun ƙarshe, wato kotun Allah ya isa, ta tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP a matsayin zababben gwamnan jihar Kano kuma halastacce.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Kai, abban Kanawa, Abba, Abba, Abba.
Gwagwa aye gwaggo gwagwa iye aye gwagwa ta tafi kenan gwagwa iye aye furfa aye furfur furfure iye furfura kwa ta tafi kenan furfure wallahi ta tafi kenan furfure furfura kwa ta tafi kenan wallahi ta tafi kenan furfure iye.
To bayan dai kotun ƙoli ta tabbatar da wannan nasara ta Abba Gida Gida, Abban ya yi magana a taƙaice, ga kuma abin da yake cewa kafin mu ɗora a labarin.
Saboda haka ya zama wajibi a kan mu mishi godiya. Sun shiga sun fita, ya ce wannan karan ba zan shiga ba. Ba zan shiga ba idan al'ummar jihar Kano Gawuna suka zaɓa, to ku bari kotu ta faɗa Gawuna suka zaɓa. Idan al'ummar jihar Kano Abba suka zaɓa, duk da ba jam'iyya ɗaya muke ba, to ku ƙyale kotun ƙoli ta faɗa Abba suka zaɓa. Yau cikin ikon Allah gaskiya ta yi halinta, al'ummar jihar Kano kotu ta nuna Abba Gida Gida suka zaɓa.
To tun dai kafin a yanke hukunci a wannan kotu ta ƙoli, magoya bayan Nasir Gawuna suka yi ta rantsuwa akan cewa ai ba makawa tabbas Nasir Gawuna ne zai zama gwamnan jihar Kano ba Abba Gida Gida ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da tsarkin mulkin Allah, wallahi tallahi Supreme Court, wallahi tallahi Gawuna garo ne, Gawuna ne, wallahi wallahi Gawuna ne Supreme Court, Gawuna kuma za a rantsar a judgment din. Duk da babu masanin gaibu sai Allah, amma ina mai ƙara tabbatar muku wallahi billahi tallahi ku daina yaudaran magoya bayan ku. Kotun Allah ya isa tana hukunci, Gawuna za a rantsar.
Yana irin wannan wallahi sun fita. Bari bari, ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita. Abba ya bar mulkin jihar Kano har abada. Ba zai dawo ba. Wallahi ya bar ta. Abba ya bar kujerar jihar Kano har abada. Yadda mahaifina ya bar duniya, Abba ya bar kujerar mulkin jihar Kano har abada.
To wannan dai rantse-rantse ne da kuka ji daga bakin magoya bayan Nasiru Yusuf Gawuna, inda suka dage suna ta rantsuwa tsakaninsu da Allah cewa tabbas a ƙarshe Nasiru Gawuna ne gwamnan Kano ba Abba Gida Gida ba. Sai dai amma yanzu kafara ta wajaba akan waɗannan masu rantsuwa, tunda dai Allah ya ce Abba ne ba Gawunan ba. Sai dai kamar inda aka ta rantsuwa a ɓangaren Gawuna cewa Gawuna ne zai yi nasara a kotun ƙoli, shi ma Abba Gida Gida wasu daga cikin masoyansa sun yi irin wannan rantsuwa akan cewa ai a ƙarshe Abban ne zai yi nasara.
Idan har Abba Gida Gida ya kai gobe, wallahi sun matallahi shine halittaccen gwamna a jihar Kano. Maganin kar a yi kada a fara, ba wai tantama nake ko ku a'a raba biyu nake ba. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi sun matallahi in dai Abba Gida Gida ya kai gobe shine halittaccen gwamna a jihar Kano. Wannan kenan, ba kuma zan ce komai ba sai gobe. Yanzu zan dawo mu munna, mu sai sauran munna. Ba wai magana ake ta ka yadda ba, a'a, ba maganar ka yadda ake ba, kar ka yadda.
Da abin da muka ce sai dai ka bari in ka yarda, alhamdulillah, gwara ma ka yarda mu ɗan uwanka mu gaya maka, idan baka yarda ba kuma kotu za ta gaya maka.
Ɗaya daga cikin alƙalan da suka jagoranci wannan shari'a a kotun ƙoli, wato Justice John Inyang Okoro, ya ce shari'ar tun da farko an gino ta ne akan abubuwa guda biyu. Na farko shine magana cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, sai kuma na biyu maganar arangizon ƙuri'u da aka ce Abban ya yi. Maganar arangizon ƙuri'u da aka zabtarewa Abba Gida Gida a kotun ƙasa har guda 165,000 da wani abu, a sakamakon cewa babu sa hannun hukumar zaɓe a kansu, babu kwanan wata, babu kuma stamfi. To Justice Okoro ya ce duka waɗannan kotu ba ta da hurumin soke su a dokance, inda a nan take Justice Okoro ya yi watsi da wancan hukuncin na kotun farko na soke ƙuri'un Abba Gida Gida. Ma'ana Okoro ya dawo da Abba Gida Gida waɗannan ƙuri'u da aka soke masa. Sannan sai abu na biyu, wato batun cewa Abba Gida Gida ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Shi ma dai Justice Okoro ya sa gudumar kotu ya yi fatali da wannan hukunci wanda kotun baya ta yanke akan Abba Gida Gida. Ga dai ƙarin bayani a taƙaice daga shafin DW Hausa.
Ta tabbata Abba zama daram. Alƙalan kotun ƙolin Najeriya sun baiwa duniya mamaki bayan da suka sanya ƙafa suka yi fatali da hukunce-hukuncen da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta ɗaukaka ƙara suka yi, wanda ya ƙwace wa Abba nasarar da tun farko hukumar zaɓe ta bashi. Alƙalan kotun ƙolin sun ce akwai lam'a cikin hukunce-hukuncen da kotunan suka yanke da farko, kuma babu yadda za a yi su zuba idanu suna kallon wannan gagarumin kuskure ya wuce tun da dai ai su ba makafi ba ne. A don haka sun dawo da Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'unsa dubu kimanin 165 da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta ɗebewa Abba tun da farko. Alƙalan sun ce sun jingine nasarar da kotunan da suka gabata suka baiwa jam'iyyar APC ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ma kada su sake jin an tayar da wannan magana ko da teburin mai shayi ne, saboda kuskuren da kotunan biyu da suka gabata suka yi. Dama dai, Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya lashe zaɓen gwamnan jihar da ƙuri'u sama da miliyan 1. Ƙuri'un da ake ganin kakaf Najeriya babu wani gwamna da ya taɓa samun makamantansu a tarihi. To amma duk da wannan hukunci, magoya bayan Dr. Gawuna, waɗanda a watannin da suka gabata suka yi ta mafarkin ganin gwanin nasu a gidan gilas, sun bayyana wa DW Hausa martaninsu akan wannan hukunci.
Ni Saraki, sakataren ƙungiyar Ayi Gawuna dan Allah. Za ka ji yanayin jikin nawa yawa, gashi nan gashi nan dai, amma dai mu dama abin da muke fata gurin Allah shine ya zaba mana abin da ya fi alkhairi a gare mu gabaki ɗaya mu al'ummar jihar Kano. To tunda wannan nasaran Allah bai tabbatar mana da ita ba, za mu yi dako gaba insha Allahu. So wannan ba wani abu ba ne, ina fatan mutanenmu da matasanmu za su kwantar da hankalinsu, za mu koma addu'an nan da muka ci gaba da yi da wadda muke yi a da na Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. To wannan zaɓin nan da Allah ya tabbatar wa wancan gidan wannan mulkin, to mu a gurinmu shine mafi alkhairin. Mu yi addu'a, tunda mun yi addu'an mafi alkhairin, kowa ya kwantar da hankalinsa dan Allah, mu ci gaba da addu'a.
Da wannan hukuncin dai, siyasar Kwankwasiyya ta ƙara samun ƙarfi a jihar Kano. Kuma tuni magoya bayan jam'iyyar suka fara murna tare da yi wa juna farin cikin tsallake siraɗin da ya so ya yi awon gaba da nasarar da INEC ta ayyana musu tun da farko.
Alhamdulillah, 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 godiya ta tafi daga Allah a bisa nasarar da ya nuna mana, dama kuma nasara ta mace. To mun gode wa Allah, mun gode wa Allah sosai da sosai, kuma Allah ya shiga lamarin Abba Gida Gida da ya nuna mana wannan nasara, dama kuma nasara ta mace. To alhamdulillahi, kuma ya wuce, kuma Allah ƙara mai lafiya da zama lafiya, Allah kuma ya bahi na kusa da shi inda za su taimake shi, za su ƙarfafe shi akan wannan aika da ya ɗauko na alkhairi, wanda kowa ma ya san aika na alkhairi ake, ko ɗan adawa shi ya sani kowa, saboda abin a fili yake, duk abin da ya kamata Abba ya yi shi. Yanzu kurin mu ribar kafa ce za mu ci ba a cika mana ba.
Mun sani Allah muka ce ya mana kuma shi ya mana. A lokacin da ba mu da kowa sai shi ɗin. Suke da federal government a lokacin, suke da governor, suke da House of Assembly, suke da House of Representatives, suke da commissioners, suke da 44 local government chairman, suke da SASS, suke da MDs da duk wasu cabinet a gwamnati. Amma Allah ya nuna musu ikonsu, ya nuna cewar shi ke ba da mulki ga wanda ya so a sanda ya so. Ya karɓa ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Gwamnan talaka Balaraban gwamna. Sannan a hakan kuma suka fito suke jayayya da Allah, suke ƙoƙarin ganin sai sun ƙwace nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Allah idan ya riga ya baka, ya riga ya baka, babu wanda ya isa ya ƙwace.
Ni ɗan asalin jihar Katsina ne. Wallahi ina rantsuwa da girman Allah a matsayina na ɗan jihar Katsina, saboda wannan farin cikin na yi ma Allah alƙawalin da izinin Allah zan yi azumi guda biyu na godiyar Allah. Alhamdulillah.
To yanzu ko ina makomar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da jam'iyyarsa ta APC kenan? Ga babban lauyan Najeriya Farfesa Lawan Yusufari.
Sun Nasiru Yusuf Gawuna da magoya bayansa sai dai su yi haƙuri, domin ba a ɗaukaka ƙara daga wannan hukuncin kotun koli. Sai dai su yi haƙuri su jira kuma bayan shi Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gama wa'adinsa na shekara 4, idan an zo zaɓe 2027, idan Nasiru Yusuf Gawuna yana da sha'awar yin takara, sai ya sake fitowa kuma ya yi takara ya gwada sa'arsa. Amma lallai ba wani abin da za su iya yi sai dai su rungumi ƙaddara in hakan ta faru.
A yanzu dai za a zura ido don ganin irin salon da siyasar jihar Kano za ta ɗauka bayan wannan hukunci da aka kwashe wata da watanni ana jiran zuwansa.